Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Canjin Bazata, kashi na 12 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da safe bayan mun yi sallah asuba, mun yi muraja'a, koma ne na kwanta, sai da na ji suna na bubbuga min kafa. Cikin bacci nake tambayar ta, me ba yau za ku tafi ba ke koma ke kwanta? Mai da kaina na yi, sai in ki bacci dan yau kuma za mu tafi. Ban san ya lokacin da na ɗauka a kwance ba, sai dai na ji an yaye bargon da na lulluɓa. Saurin buɗe ido na ne, tunani na Husna ce. Ahmad ne zaune gefe na, ya zura min ido. Saurin kakkare jikina ne saboda rigar baccin da ke jikina ba wata ta kirki ba ce. Dan muskilin murmushi ya saki tare da cewa, ya kamata ki tashi, baccin ya isa haka, ki tashi mu wuce. Turo baki ne na ce, ni ba za ni ba. Kina so in shigo cikin bargon kenan ko? Ai zumbur ne na miƙe na duro daga gadon, na faɗa ban ɗaki na saki na fara wanka. Muryar shi na ji a jikin ƙofa, ga kayan ki, zaɓi wanda zaki sa yanzu. Daga ciki na ce, ni fa in ba da Husna ba, ba inda zan je. Ya ce, in hakan kika fi so sai a yi hakan. Na ƙara cewa, idan baka tafi ba kuma ba zan fito ba. To na tafi. Sai na tabbatar da tafiyar shi na fito na fara shafa mai, ina kallon kayan da ya zube min akan gado. Nan na shiga duba su, na rasa wanda zan zaɓa. Dan duk sun haɗu. Daga ƙarshe na haƙura da wata shadda wacce doguwar riga ce, ta yi kyau ba kaɗan ba. Na zaɓa ɗaya daga cikin sarƙoƙin da ya kawo min da kuma jaka da takalmi. Ina ɗaura ɗan kwalin ya shigo, ta madubi na hango shi yana min kallon ƙasa da sama. Buɗe jakar da ya kawo min yayi, ya ciro turare yana fesa mini. Ni da kaina sai na kasa yin komai, sai da ya gama fesa turaren na kwashe sauran kayan da na zuba a kan gado, na maida su cikin jakar na rufe. Ficewa falo ne na samu Momi zaune, na gaishe ta, ta amsa tana cewa, har an shirya, baki karya ba fa. Ladi cikin masu aikin ta fito da tire ta ajiye gabana, tea na haɗa na sha sama sama. Husna ce ta fito, ta sha kwalliya ita ma. Sannan Momi ta mana fatan dawowa lafiya. Fitowa muka yi muna tako a hankali, nesa na hangi motar Ahmad yana zaune cikin ta yana waya. Bayan motar muka zauna mu biyu, waiwayowa kawai ya dube ta. Ta saurin fita ta bar motar. Bayan ya dawo kusa da ni, ya bakin biya ta, ki dawo gaba mana. Shiru na ina duban fuskar shi da ke nuna damuwa ƙarara. Dan Allah ki riƙa yi min magana, wannan shirin yana ƙaramin ba ƙaramin azabtar da ni yake ba. Gara ki riƙa yi min magana ko da ba kalmomi masu daɗi zaki faɗa min ba. Yana rufe bakin shi wayar shi ta soma ƙara, a handsfree ya sa. Muryar mai kirar ta fito, kai malam, mun fa gaji da jiranka. Ya ce, ina gaban gimbiya, sai ta gama shiryawa ne. Yana da kyau, amma idan ka ƙara minti 20 to wallahi ranka zai ɓaci, sai ka amsa kwairi. Daga can ya ce, kuna iya tafiya, kaga malam, kakka takura min. Sannan ya kashe waya ya koma lallashi na inda gaba. Sai da na gama mushi yanga na koma, ta waya ya kira Husna. Cikin tawagar abokansu muka yi tafiya. Ahmad ke jan motar shi. Abdullahi na gefen shi, muna bayani da Husna. Yamma likis muka isa. Gidan babba ne amma ba masa katsinke, ko ina jama'a ne. Kausar suka yi wa waya, ta ce ta fita amma za ta yi waya a zo a yi mana jagora zuwa cikin gida. Haka aka kai mu, aka ba mu abinci, sannan muka yi sallah. Mun kammala muka gida har Husna ta yi bacci, ni kaina cikin gajiyar nake. Sanin Kausar ya hana ni yin baccin da ƙarfi. Ina sayinar ni ma cikin jin daɗi na tashi zaune tare da sa hannu ta kama ni ta riƙe, yanda na ga ta koma ya sa ni riƙe baki. Na zuba mata ido, a sanin da ne mata ita ɗin doguwa ce mara jiki. Sai na ga yanzu ta yi ƙiba. Malama, kallon lafiya kike mun kuwa? Ke kin ganki kuwa? Gaskiya kin bani mamaki, kin ga yadda kika koma? Tana kaɗa ido ta ce, to ba dole ba, aure wasa ne? Rike baki ne na ce, aure ai baki tare ba. Ya rufe hannu ta ce, ba dai an ɗaura ba. Ai gaya miki nan dab nake da haihuwa. Sai da na ji faɗuwar gaba jin zancen ta, ban gane me kike cewa ba, kina nufin ciki gare ki? Cire wai a kai, domin kuwa ba zan wuce wata 3 ba nan gaba. Kama baki ne ce, ke yanzu haka kika koma? To Allah ya sanya alheri za a ce, ko kuwa Allah ya raba lafiya. Kafada ta noke ta ce, duk wanda aka ce ai fata ne na gari. Jinjina kai ne na ce, ashe yayana ya san abin da ya taka, shi yasa ya daina wannan giringidishin.
Ta ce da farko bai samu haɗin kaina ba sai da ya dage. To da ya ji maganar ciki kuma me ya ce? Me kuwa zai ce? Daɗi hakan ma ya mishi, wai hakan zai sa Abba ya bashi matar shi. Na ce ko da yake da gaskiyar shi, yayan nawa ya zama tuzuru, ina zai iya jira. Ahmad shekarar shi nawa da aure? Ko da yake na farko auren gata aka yi mishi. Ta riƙe baki, wai me Ahmad ɗin ya baki dawowar shi ne kike zaro zance haka? Dan ni da yanar da na sani idan an sa mata hannu a baki ba za ta ciza ba. Nan muka yi dariya. Ta ce yanzu ma abba na da ƙyar ya yarda ya sa ranar tarewar. Domin bai son rabuwa da ni. Sai da momi ta ce ka bashi matar shi in dai ba so kake a haifan maka a cikin gida ba. Na ce shi daɗi bai san yar ta gaji da zama da su ba ne. Dariyan mu muke yi. Daga ƙarshe ta tashi ta kai mu muka gaisa da mahaifiyarta. Ƙarfe 9 na dare kowa ya gama shiri don halartar liyafar da abokan ango suka shirya mishi. Wanda suka yi kyau sosai daga shi har amaryar, ba za ka tantance wanda ya fi wani kyau ba. Kafin mu fita wajen taron sai da aka mun wasu haɗaɗɗun kaya. Doguwar riga ce ta matse ni, tsawonta kuma ya sauko ƙasa, ga wani mayafinta. Kayan sun fidda surata, mayafin mai share-share ne wanda zuga Husna na bi na yafa shi, in banda haka rufe jikina zan yi sanin zunubin da zan kwasa. Wai so take in ƙara ruɗe yayanta. Da na ce mata akwai maza a wurin ba kyau, ta ce yau ne kaɗai ta ma roƙi Allah ya yafe mana don ta san har da ita za a raba zunubin. Dariya ta yi bayan ta matsa. Na ce dama wani malamin mu ya ce mace ce in za ta yi magana sai ka ji ta ce Allah na tuba. Maimakon tunda ta tuba ta yi shiru kar ta yi maganar, amma sai ta yi maganar wacce za ta ja mata zunubin. Sarkar da na yi amfani da ita mai kama wuya ce, takalmi na mai tsini ne da jakar shi. Husna na tsaye riƙe da turare tana fesa min. Rike hannunta ne na ce bar haka in ji da wannan ma. Ta ce duk da yaya Ahmad ɗan uwana ne ina son shi, amma ya ɓata min rai ƙwarai da abin da ya miki. Dan kin san ciwon ya mace na ya mace ne, kuma ko ni aka yi wa abin da ya miki ba zai ji daɗi ba. Ban laluba amsar bata ba aka kira wayata, Ahmad ne yake faɗa mini in taso mu tafi, amma dole ta kasance a wurin dan ganin tsayuwar wajen, amma ya turo a ɗauke mu idan mun gama shiryawa. An fara shirye-shiryen da za a yi, muna kallon wajen. Zaune muke ni da Husna muna kallon juna, mun sa teburin tsakiya. Ina son kallon ango da amarya, amma idan da Ahmad ya tsare ni da shi ya hana ni sakewa. Ya sha duk da uban kwalliyar da ya sha, yana daga gefen angon daga hagu, amarya tana ɗaya gefen. Zuba irin kyan da muka yi ba magana, abokan ango 'yan boko ne masu murza naira. 'Yan matan amarya masu ji da kansu ne, kowacce ka duba sai shan kamshi take. Hira muke yi kasa kasa tare da kallon abin da ke gudana a wurin. Maza biyu suka tsaya kanmu dan san su yi magana da Husna da kuma ni. Husna ce ta ce mata aure ce, na ukun ne wanda ya fi naci, dan da ƙyar ta samu ya wuce. Na ce ai kin ga irin ta ko? Muna cikin haka ango da amarya suka shiga tsakiyar fili. Wurin ne ya rincaɓe da jama'a ana musu liƙi. Na so zuwa ganin yawan mutanen yasa na saurara. Husna ce ta ce in bari idan wajen ya sauƙi sai mu je idan suka ragu. Suna raguwa na miƙe, ita kuma tana amsa waya, na ratsa mutane na soma liƙi. Kamar jira maza suke suka rufe ni da liƙi. Gabana ne na je yana harbawa ne wuri-wuri ina neman inda zan bi in silale. Ina cikin haka ban san yadda aka yi ba sai dai na ji an bincike hannuna. An ja ni da ƙarfin tsiya. Ban fahimci wanda ke mun wannan aikin ba sai da muka fito harabar wurin da aka yi ajiye motoci. Wata mota ya buɗe ya tura ni ciki. Ya shigo ya zauna kusa da ni. A irin razanar da ne ba zan iya kwatanta ta ba, domin tsoro na ji yi ne kamar in saki fitsari a zaune. Ya dube da idanuwan shi da suka canja kala da ɓacin rai. Ke kin ga dacewar abin da kika yi? Wannan shiga ita ce ta dace da mata wacce take da igiya aure a kanta? Gabaki ɗaya hall ɗin kallon ki ake yi, kin san irin zunubin da kika kwasarwa kanki kuwa? Ya binciki wannan ya dolen mayafin da na yafa ya murɗe shi a hannun shi. Ne maza na kare jikina. Kwafa yayi mai bayyanar da takaicin shi. Bayan kin gama nuna makattun banza, kuka na shiga yi mishi. Yace yanzu dai kin gama fatin bikin nan. Banda na Abdullahi ne da gida zan wuce da ke, dan ba ɗan iskan da zai kuma a ganin ki. Har da wani hawa saman tebur kina wani liki ko baki san tamkar tsirara kika ba? Ki dawo gaba in maida ki gida, ko motsi kan na ƙara ganin kin yi.
Wato ni kaɗai kika raina ko ni kaɗai kike jin kunya? Sauran diyan iskan mazan kin saki jiki, amma ni kalli yadda kike wani tattakurewa. Mantawa yayi da ni ina kuka na ya danna kiran Abba, ya danna karatun kira Abba Zaria. Sautin ne ya riƙa ratsa cikin motar. Kwankwasa gilas ɗin motar da ake yi ya sa ya tada kai ya sauke gilas ɗin. Lafiya? Ya ce da matashin da ke tsaye. Tsayuwa ya gyara, wannan gimbiyar ta bayan motar ka ita na biyo. Don Allah ina son magana da ita. Ya haƙuri malam, ka kama gabar ka, mata aure ce. Yar dariya ya ce, ni ma mijin aure ne, ka dube ni da kyau zaka gani. Tsaki mai ƙarfi Ahmad ya ja ya juyo ya dube ni. Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Sannan ya juya wurin mutumin. Sa'a ka ɗaya ita ta shigar da ta kira ku. Amma da ba na haka ba sai ya kwafa. Idan an ce ga mai irin fasalinta ba za ka yi marmarin kallo ba. Daga haka ya cikin motar. Ni da ban shirya ma hakan ba sai hantsilawa ne muna isa sauka kawai ya ce mini. Ganin ba fuskar tambayar mayafi na na fita na soma tafiya kamar wadda kwai ya fashewa, kuma jikina ya bani ni yake kallo dan ban ji tashin motar tashi ba. Tana shigewa cikin gidan ya shafa sumar gashinsa ya ce gaskiya Allah ya halitta a nan. Ya soyewa kanshi tsakiyar da ba ruwa. Yana tuna yadda take tafiya. Ashe ba banza take faman lulluɓe lulluɓe da hijabi ba, ta san abin da take ɓoyewa. Har mamakin kanshi ya riƙa ji. Tunda ta shigo hall ɗin ya rasa sukuni, gani yake kowa a wurin ita kaɗai yake kallo. Wanda ya san Amina tana yawan sa mayafi, shine ma yake siya mata, amma surar jikinta ba ta fitowa haka.
Ni dai haka na samu na kai kaina ɗakin da aka sauke mu da ƙafafuwa na wanda nake ji kamar ba za su ɗauke ni ba. Na faɗa kan gado, ajiyar zuciya nake furta tare da nadamar shigar da na yi. Ni kaina na san bata yi ba, istighfari na shiga yi. Ina nan kwance wasu na ta shigo kamar an biyo ta. Na ce lafiya? Ta ce kin tafi kin barin da fargabar ɓoyewa. Domin kuwa ɓuya ne ta yi kar yaya Ahmad ya gani dan ban san yadda zai yi da ni ba. Ƙarshe ma ya mammare ni a gaban mutane. Na ce Allah dai ya kyauta gaba, amma ai ba ƙaramin da na sani ne ba. Wasu na ce ta ce kai yau na ga kishi. Na ce wurin wa? Kallo na ta yi ta ce mijinki mana. Na ce haba dai, kawai da ya shiga ce da bai da ne bata dace ba. Murmushi ta ta ce kin sani mana, kalli fa yanda ya tada hankalinsa yanda yake fama a cikin hall ɗin nan. Kuma baki sani ba, shi ɗin ma ai yayi kasuwa. Wasu taron 'yan matan amarya da na ɓoye a bayan su na ji suna ta magana shi. Baki ji yanda suke kuranta shi ba, kamar ba sauran maza a wajen. Wani abu ne na ji ya tsaya min, don haka ban ƙara magana ba. Miƙewa ce ta soma cire kayan jikinta ta mayar da na bacci, ni kuma na yi alwala na shafa'i da wuturi. Sako aka kawo mana a ledoji biyu cike da kayan kwalama daga Ahmad. Da muka kwanta na daɗe bacci bai ɗauke ni ba. 'Yan matan amarya sai wajen ɗaya suka shigo, hayaniyar da suke yi ce ta taimaka wajen farkar da ni. Da safen shirin wucewa da amarya kawai ake, na shirya cikin farar sufa riga da zani. Wasu na da ta gama shiryawa tana murza ɗan kwali ta dube ni. Yau antina ba magana ne? Kama baki ne. Sai ta ce yau kenan ba za a haɗe cikin kaya irin na jiya ba. Allah ya tsari gatari da saran shuri. Ahmad ne ya kira ni mu fito, ana jiran mu. A natse muka fito a wajen gidan inda motoci suke tsaye suna jiran masu tafiya. An su muka yi, Abdullahi yana kan saman mota, Ahmad shi kuma yana tsaye da wani abokin su. Yawancin abokan nasu duk suna cikin motocinsu. Abdullahi ne ya fara magana kafin mu gaishe shi. Ran amaryar mu ya daɗe. A raina na ce kai kam dai ba mutumin da zai amsa wannan sunan sai ku masu zumuɗin angwanci. Ku yake ruɗa, kuna tsula tsiyarku. Sai ni zaka turo wa amarci ko? Dan murmushi ya muka gaishe su. Wasu na ce ta koma ta ɗauko trolley ɗinmu da muka manta. Ahmad ya ce airport zai kai mu. Dariyar shegantaka abokin ya ce ba za ta iya zaman mota ba ne? Amsar da Ahmad ya bashi ta sa ni jin faɗuwar gaba. Ai ni ma yau amarcin nan zan yi, idan na bari mota ta gajiyar da ita, ai kaga kuwa na jawo wa kaina. Dariya suka yi shi da Abdullahi, shi kuma ya kamar ba shi ya faɗi maganar ba. Ni dai sun koyar da kaina ne. Wasu na ce ta dawo, abokin shi ya shiga ya tada motar. Ahmad ne ya leka inda yake, kai ɗan iska, na san irin tukin ka, to ka ja mun mata a hankali. Allah sarki, daɗin abun ma matar nan ni ma ina da ita, da yau haushi sai ya kashe ni. Abokin nashi Shi ya kai mai airport, sai da ya ga tashin jirgin kafin ya juya. Su Ahmad sai da suka ga tafiyar kowa kafin suka biyo jirgin. A falon Momi muka baje, su Farhan na cin kayan bikin da muka taho da su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.